Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX, aka King of Northern Sniper Entry. So yau bidiyon yau da zami ina so mu tattauna ne in brief akan matsaloli guda uku ko kuma hudu wanda ya kamata new traders su sani kafin su shigo harkan forex trading. Mun gane ko? Saboda akwai wasu wanda suke shigowa harkan forex suna shigowa da tunani daban ne, wanda sai in sun shigo sai su ga cewa abin ba yanda suke tunani ba ne. So tun wuri kafin ma kai joining, ka kalla wannan video din nan domin ya zama cewa ka san me kake so ka involving kanka, ka san abin da kake so ka shiga. So matsala na farko a nan wurin nan shine yana da kyau mu sani cewa forex trading business ne. Business ne forex trading, ba wai kawai wuri ne da zaka shigo ka ce zaka yi trading maybe within one month ko 2 months ko 6 months ko one year ka zama millionaire ba. Because I believe akwai a lot of people wanda suna da wannan tunanin cewa, okay, ai tunda an ce forex, in ka shiga forex akwai kuɗi da sauransu, maybe within one month ko 2 months ko one year za su iya making millions and millions and millions, wanda ba haka ba ne. Na farko, yana da kyau mu san cewa forex trading karan kanshi, kamar da na ce business ne. Mun san cewa duk wani business da za ka yi, dole sai kana da knowledge na wannan business nan. Babu yadda za ka shiga business baka da knowledge, dole za ka yi asara. Amma ya zama cewa kana da knowledge na wannan business nan, so za ka iya maintaining wannan business kuma kai making profit at the end of the day. So for you to be a forex trader, yana da kyau sai ka yi learning yadda ake trading, saboda idan baka yi learning yadda ake trading ba, kawai ka shiga into trading, then kana gambling ne kawai, saboda baka san me kake yi ba. So forex trading, kamar yadda nake gaya mana, dole dole sai mutum ka yi learning forex trading din nan. And kuma learning din nan, it can take you up to one year, 2 year, 3 year, up to 5 years. Kamar zuwa university ne, a ce ka je university studying course, dole sai ka yi spending 4 years kana studying wannan course nan, which at the end of the day zaka zo kuma ka je ka fara neman aiki. But amma forex trading din nan, after ka yi learning forex trading din nan, kana gama karatun, aikin ya zo ma ne kawai a hannunka. So wannan shine abu na farko, mu sani cewa forex trading business ne, kuma ka shiga forex trading, babu yanda za ka ce za ka fara making millions a sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3 ko shekara ɗaya. As long as you want to be a consistent profitable trader kuma for a long time, so definitely you need to learn, kuma you need to follow duk wasu rules domin ya zama cewa ka wannan. So sai abu na biyu da ya kamata mu sani shine dole dole, if you want to be a forex trader, dole sai ka yi sacrificing abubuwa da dama. Me nake nufi da sacrificing abubuwa da dama? Misali, muka duba lokuta da muke da shi, dole sai mun sacrificing time namu. Maybe wasu abubuwan da muke, dole sai mun ɗan rage yin su, mun yi focusing a wannan trading ɗin. Misali, a ce muke kallon ball ko kuma zuwa buga ball, ko kuma free time da muke zama a chamber, ko kuma unnecessary abubuwa da wanda suka zama they are not that important in our life, ko kuma they are not adding any value a rayuwarmu. Dole we need to take wannan time din nan mai putting nasu aside domin ya zama cewa mun yi focusing on learning, mun yi focusing on practicing da sauransu. So sannan abu na biyu da nake so ku sani kuma shine forex trading yana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci da dama. Shi yasa na ce dole sai mun yi sacrificing time namu. Mun gane ko? So when it comes to wannan sacrificing nan kuma, akwai bacin time da za mu yi sacrificing, dole sai mu yi sacrificing association, like time da muke spending da abokanmu da sauransu, saboda akwai wasu abokan da zaka zauna da su, duk abin da zaka kawo wanda zai zama cewa na ci gaba ne, they will be against it. Mun gane ku? Za su dinga like ƙaryata ka, ko kuma za su dinga putting negative impact akan wannan abun nan, like showing you wannan abun nan ba zai yiwu ba. So duk wani aboki da muka sani wanda in za mu kawo ideas ko kuma something of our dreams, zai zama cewa they will try to set us back, so definitely we need to cut off wayannan abokan nan. Ba wai ya zama cewa mun daina abuta da su ba, amma ya zama cewa association din ko kuma associating da muke da su ya zama cewa ya rage.
Ya ragu. Maybe muna haduwa da su kullum kullum ne, ya zama once in a while, maybe once in a week, ko kuma once in a month ma if possible, just for us to focus on abin da muke. Saboda akwai abu da nake so ku gane when it comes to forex trading. Only wayanda suke trading forex su suka san me yake cikin forex din. Forex is a big industry. A duniya gaba ɗaya babu kasuwan da ya kai kasuwan forex girma. Na faɗa wannan a baya last videos, kuma duk wanda zai shiga harkan forex ko kuma zaka je kai searching ma on Google ko kuma a ko'ina on YouTube da sauransu, duka zaka gani babu kasuwan da ya kai kasuwan forex market girma. Saboda kasuwan forex kasuwa ne wanda yake gaba ɗaya duniya ke trading, kowane ƙasa yana sa kuɗin shi a ciki. So muka duba nan wurin nan, probabilities naka na making 1 billion naira ma is more than possible. You can achieve it. Da yawa muna ganin su. Muka magana 1 billion, 1 billion naira, nawa muke magana in dollars? Muna magana around 2 point something million dollars to 3 million dollars, which is something wanda wani trader yake making in a week. So muka duba wannan is possible. So making wayannan kuɗin nan, no matter amount da muke dreaming making in forex, is possible to make it. But amma we have to understand that we need to be with the right people wanda suke da right mindset, suke da right belief din for us to achieve wannan abin nan. So duk wani aboki da ya zama cewa he is not that important ko kuma is not bringing any value to our life in terms of our success da sauransu, then we need to cut wayannan abokan nan off for us ya zama cewa mun yi focusing as long as muna so mu zama consistent profitable traders. So sannan sai abu na uku wanda nake so mu sani a nan wurin nan, which is very very important. Zan iya cewa is one of the most important abu da ya kamata mu sani. So forex trading is a risky business, is a risky business, saboda abu ne wanda yake dealing da kuɗi. Mun san cewa ya definitely duk business da zamu yi muna putting kuɗin mu ne a ciki, but amma babu business da zan iya cewa wanda yake ya fi zama very risky kamar forex trading, because forex trading, in a short period of time, maybe in less than 5 minutes, in less than 2 minutes, in less than 1 minute ma, za ka iya losing thousands of dollars, which is kusan millions of nairas. While haka kuma, when it comes to success din, in few minutes, in less than a minute, in 1 minute, 5 minutes, in less than 10 minutes, in less than 1 hour, you will be able to make thousands of dollars. But amma akwai abin da ake kira risk management, wanda yake is very important, wanda wannan zan iya cewa sai in kana da mentor wanda ko kuma if you learn forex, ka san abin da kake a forex, then wayannan risks ɗin nan you will be able to take care of wannan risks ɗin nan. So kafin kai joining forex, ka sani cewa za ka iya losing kuɗi. Za ka iya zuwa ka sai da motanka ka sa forex kai losing, za ka iya sai da gidanku ka sa forex kai losing. Amma ban ce kowa ya je sai da mota ko kuma ya sai da gidansu ba fa, I'm just giving an example. So mu san cewa is a risky business. So ko nawa muka zo da shi, in ba mu yi hankali ba za mu iya losing nashi. Amma me dalilin da ya sa muke losing is because of wannan lack of knowledge da ba mu da shi. In ya zama cewa baka da knowledge, baka san komai akan forex ba, ya zama cewa ka kwasa kuɗinka ka zuba forex, then na yi maka alkawarin in less than one hour ko miliyan nawa ka sa za ka iya losing wannan kuɗin. But amma ya zama cewa kana da knowledge ɗin, ka yi learning, ka san ƙa'idoji, ka san yadda za ka bi tun daga kan analysis, risk management, trading psychology da sauransu, ka san yadda za ka yi putting kuma in place, then risk ɗin zai zama ya yi reducing. In maybe in baka san trading ba, baka san komai ba, da in za ka yi taking trade za ka yi risking $1000, za ka yi zuwa ka yi risking maybe $100, $10, $5, $1 da sauransu, which at the end of the day za ka iya making 10 times abin da kake risking, 30, 50 times abin da kake risking, just like kamar yadda muke a Arewa Forex. Za mu yi taking trade, za mu yi maybe risking $1, za mu yi making kusan $30, ko kuma za mu yi risking $1, za mu yi making $10 da sauransu, something like that. So wayannan abubuwan nan is very very important, kuma yana da kyau duk wani wanda ya sani kafin ya shiga harkan forex ka san wannan is a risky business, za ka shiga abin da yake is very very risky ne. So wayannan su ne abubuwa guda uku. Dama na ce zai magana kan abubuwa guda uku ko huɗu, but amma ina ga wayannan ukun nan for now they are okay for duk wani new trader ya san in brief abin da yake so ya shiga ko kuma abin da yake so ya yi involving kanshi a kai. So kafin mu ending wannan video ɗin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin nan, Kai liking video ɗin nan kuma kai subscribing. In kuma kuna da bukatan wani video da kuke so in yi maku, so za ku yi dropping in comment section and insha Allah I'm going to do video akan wannan kuma in posting maku. Sannan kuma ina fatan duk abin da na bayani a nan wurin nan abubuwa ne wanda cewa za ku karu da su kuma za ku sani. So nan gaba zan kawo mana wa'insu kuma abubuwa tun daga kan ƙalubale, like issues, problems, da yadda za mu solving wasu problems da sauransu. Videos dai something irin wayannan abubuwan nan zan dinga kawo mana su so da ya zama cewa ina enlighten naku more akan forex trading, saboda na lura da yawa da dama, ba not na arewacin Najeriya ba mu da wayanda suke, ko kuma ce wayanda suke enlighten mutane haka ba su da yawa. So we need to bring this to the public, ya zama cewa an bar mu a baya mu dinga shiga harkan forex kuma muna taking unnecessary losses, muna losing unnecessary kuɗi a forex trading. So tare da ni Abdul FX a wannan bidiyon yau nake ce ma kowa da kowa mu huta lafiya.